Masu sauraro, assalamu alaikum a karo na biyu. Kamar yadda kuke kallo, gaba a daidai Tiga Dam, wanda ake ta yaɗa jita-jitan ko kuma a ce raɗe-raɗin cewar wannan dam ya ɓalle, yana yin ambaliya har zuwa cikin gari. Kamar yadda muka nuna muku a baya, mun nuna muku wata hanya da ta sami yankewa. To a yanzu kai tsaye muna tare da shugaban ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, wanda zai gabatar da jawabi yayin da ya kawo ziyara wannan guri domin a gani, tabbatar da gaskiyar wannan abu, mai abin da yake akwai. To da farko, ranka ya mu so mu ji suna da matsayi.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Injiniya Ibrahim Usman Dederi, kuma cikin hukuncin Ubangiji ne shugaban ƙungiyar injiniyoyi reshen jihar Kano.
To gashi a yau ka ziyarci wannan guri na Tiga Dam da ake ta bada raɗe-raɗin cewar ya fashe. Me za ku ce wa al'ummar jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya?
To alhamdulillah, da farko dai muna ƙara godiya ga Ubangiji subhanahu wata'ala da ya hukunta kuma ya bamu damuna mai albarka, aka samu ruwan sama ingantacce a wannan shekarar. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ina so in yi amfani da wannan dama a sanar da al'ummar jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya, a matsayinmu na masu ruwa da tsaki akan abin da ya shafi harkar dam, gina shi da kuma zayyanarsa, mun zo wannan guri domin mu tantance kuma mu ga yanayin gurin, mu ga yadda yake, dangane da duba da irin yanayi da aka samu kai na rahotanni da ake ta samu daga gurare daban-daban cewa dam ɗin yana cikin wani yanayi. To alhamdulillah, yanzu mun zo gashi, kamar yadda mutane suke sauraron mu, muna kan abin da ake cewa da shi crest na embankment na dam ɗin, kuma dam dai yana cikin ƙoshin lafiya, alhamdulillah. Kuma mun je maraga ruwan wanda ake cewa da shi spillway, kuma spillway shi ma yana aikinsa yadda ya kamata, yana zubar da ruwan da ya zama ya yi over wanda ya kamata reservoir ɗin dam ta ɗauka. Dama kuma amfanin shi a spillway ɗin kenan, shine ta rage ruwan, ya ta rage ruwan har sai ya tabbatar da cewa dam ɗin ya reservoir ɗin level ɗin ya zama daidai da ake buƙata.
To akwai wata hanya kamar daga in can inda magani inda kuke bayanin cewa shine maraga ruwan ta yanke. Dama bisa al'ada akan samu ruwan yakan yanka hanya da lokaci zuwa lokaci, ko kuwa me makasudin karewarta?
Ba al'ada da za ta nuna cewa hanya za ta yanka ko kuma ruwa zai zo yanka. Abin da ya faru shine, kamar yadda aka sani, a shekarar bana kamar na fara, Allah ya taimake mu, Allah ya samar mana da ruwan sama mai yawa. To wannan yawan ruwan saman da ya zo ya shigo cikin kware cikin dam ɗin shine ya sa dam ɗin ya tumbatsa. Shi marga ruwan abin da yake dama shine duk wani ruwa da ya shigo wanda ya wuce iya abin da ƙwaryar dam ɗin zai ɗauka, to shi marga ruwa aikin shine ta rage shi. To wannan ruwan da kake gani yana fita har ya kare dam, wannan yana nuna maka cewa an yi ruwa sosai a wannan tsakanin. Shigowa da ya cikin ƙwaryar dam ɗin, shi kuma marga ruwan shine ke aikin sa, yana fitar da wannan ruwan da ya zo ya zama over and above abin da ƙwaryar dam ɗin ya kamata ya ɗauka.
To kamar misali, shi yanzu wancan ruwan da yake fita, ina ya dosa?
Shi ne zai koma abin da muke cewa da shi River Kano. Shi ne zai tafi, zai tafi, zai tafi, shi ne zai tafi har Kano, har wajen Tamburawa, har irin su Hadeja, har shi ne zai tafi har Lake Chad.
To ba wata barazana ga al'ummar da suke yankin ko wasu garuruwa da ke gurin?
Akwai barazana, akwai barazana sosai. Shi yasa muke amfani da wannan damar mu dawo ma nan Kano a tukun. Ina amfani da wannan dama in kira ga hukumomin da abin ya shafa da kuma al'umma da suke zaune a wannan yanki na inda Bagauda Dam yake ciki, cewa su zama suna cikin natsuwa. Duk sanda suka ga wato yanayin ruwan yawansa ya ƙaru, to su yi ƙoƙari cikin hanzari su sanar da hukumar da ya kamata domin a kawo ɗauki na gaggawa, domin kada a samu matsala ta ambaliyar ruwa. Ga sauran mutane kuma da suke zaune downstream inda maraga ruwan yake tafiya, shi ma hanyar ruwa take, shi ma muna kira ga mutane da suke zaune a nan suke kusa da waɗannan hanyar ruwan da su tabbatar cewa sun zama suna kula da yadda yanayin ruwan yake. Da sun ga wani canji na yanayin ruwa, matsowar ruwa wajen gidajensu ko gonakinsu, to su yi ƙoƙari su sanar da hukuma domin a ɗauki matakin da ya kamata.
To muna godiya. To masu sauraro, kamar yadda kuke kallo nan, muna daidai kan titin da ke shine yake ba da kariya musamman za a ce ga ruwa. Kamar yadda kuke gani nan, wasu bishiyu ne inda shine nan farkon ruwan. To bisa yadda injiniya ya magana cewa idan ruwan yayi yawa, kamar yadda ake faɗa, ya karye, ya ɓallo, ya shigo cikin gari, za a ga ya hauro waɗannan bishiyu ya shigo ciki.
Sauraro, kamar yadda kuke gani, jim kaɗan kenan muka saurari jawabi daga shugaban ƙungiyar injiniyoyi ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma wanda ya bayanin halin da shi wannan dam na Tiga yake ciki a yanzu, inda ya ba da tabbacin cewar wannan dam ba wai ɓallewa ya shigo cikin gari ba, dama wani abu ne da a bisa tsarin dam ɗin akwai maraga ruwa. Bisa ruwa da aka samu a wannan shekara ta 2022 da muke ciki mai yawan gaske, shi yasa wannan ruwa yake fita da ƙarfin da har ake ganin sa kamar yadda aka gani a baya. Wannan dai kamar yadda kuke gani shine Tiga Dam a zahirin gaskiya, gashi nan lafiya ƙalau yadda yake. Da fatan al'ummar jihar Kano da sauran maƙotan da suke jihar Kano ma za su kwantar da hankalinsu bisa wannan rahoto da muka kawo musu, tare da yin fatan da kuma yin addu'a cewar Allah Ubangiji ya ci gaba da kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya bamu damuna mai albarka.